Waka ka shakka ga ni ga ka daure ka shakka ko kashewa. Ni ce ma ar ni za ni wasa in ni keto in yi wasa tashi ki tai ki waɗa mijinki.
Wannan shine Ɗan Bilki, ya ƙware wajen sata, yaudara da kuma zamba cikin aminci.
Akan wannan tsumokaran a shi na dinga falla uban gudu ka ce wanda aka saci koyi.
Don kuɗin da suke cikin wannan jakar sai sun sai ma gida da mota da zan kaɗaɗɗiyar budurwa da kuma ƙoshashen jari. Wannan shine Dakare, ya yi farautar har yau ya gaza samun Buba.
Ina Buba yake?
Labai a tafi birni.
Birni a ina?
Birni ai girma gare.
Sarari yi masa tsaki irin na Gobirawa. Da kai za mu tafi. In rigima ta barke ka koma gefe kawai.
Ya zango gudu ƙwarƙaya.
Wannan kuma ita ce Sara, takan iya yin komai domin biyan buƙatar kanta. Arziki ka sani kiran yalo fifa ne, sai da wasu ya kira wasu. Ka sani ko wannan karan ya tsayar ne ya kira mu.
Ba cin abincin ka tashi mu shiga daga ciki.
Iya Kano ne iskanci na bai kai nan ba. Ko Bauchi bai je ba.
Shi ma Bauchin in ka je ai taimako za ka yi. Ha ba ɗan kyakkyawan saurayi.
Wai Buba ne kyakkyawa. Ciniki ya faɗa. Yawwa, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan.
Mijina ya dawo.
Dama kina da miji ne?
Wallahi Allah soja ne yanzu ya kama ka kashe ka ne.
Soja! Kwayo! Burtai, doro, baga. Amma ka tabbata kayan yafa mai.
Naija Delta zan yayyafa mata.
Wannan ta yi baki.
Kwalta ce a kai.
Kamar ba ta yau ba.
Ta bara ce.
Sai an ka kalla an kaza da bindiga hura kai.
Suna na Gwaska, ba na kisa. An ce nan gidan akwai ɓarayin gwamnati. Zuwa na ke da wuya sai na ga babu wannan al'amari. Yanzu na shirya tafiya in kun banni.
Me ya kawo ka gidan nan?
Tsautsayi da ƙarar kwana da ajali.
Hobi! Jahil! Jahil! Me sunan ka da kai? Dan bi.
Eh kuma dan bi. Dan Bilki kenan. Gaji wai Dan Bilki ka ce wani kadangare.
Allah dai biya, Allah dai biya. Kuma wannan mai guga shi da nika yake guga sa.
Yawwa, abin tambaya kenan.
Mai guga? Sannu mai guga.
Duma du. Kunni bala'i ne ga TV ga fanka. Ras alal.
Ya shirya ya samu wanda ya fi shiri iye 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 iye.
Billahi lazi ba hi ba ne.
Wannan san ka.
Ina.
Kai barawo ne.
Ba barawo ba ne.
Da kare na magana.
Ka san shi ne? Ai wannan ai sunan shi ai Buba.
Kai, ban ce ma ka faɗa ba. Ina da buƙatar madara gwangwani uku saboda zan sha ɗaya yanzu, zan sha ɗaya da rana, zan sha ɗaya da daddare idan zan kwanta. Sannan yana da buƙatar indomi da ƙwai a yanzu a wannan lokacin yayin da wayannan kayan suka samu isa. Ja'iri.
In that case, I think we should postpone this meeting.
Why? Just because I lost one of my four wives? Even if it is you that died, this meeting will still go on.
Ana iya ƙirƙirar cuta a saka ta a cikin al'umma. Da zarar al'umman sun fara mutuwa, sai gwamnati ta yi yunƙurin kai ɗauki. Sannan waɗanda suka ƙirƙiri cuta su fara sai da maganinta, a yi ta narka kuɗi ana yin maganin cuta. Wannan wani salo ne.
Please don't kill me.
Da Allah malam NBC za ka kai ni nawa?
Za ki ga wani mota ash kalo da baƙin tinted. Ki shiga ciki, oga ya ce a kai ki.
'Yan sanda za su kama mu yanzu, amma kar ki damu.
Gwaska is the most wanted notorious criminal in the country.
One week ku kamo Gwaska.
The police, SSS, DSS, NIA.
Insha Allah. Ku kamo Gwaska!
Gwaska kuma?
Bam ya sake tashi.
I know, Maiduguri.
Wannan aikin buratai ne ba namu ba.
This is none of our business.
Yes.
No, no.
A jama'a masu kallon mu, muna biye da 'yan zanga-zanga da suke tafe a hanyar gidan gwamnati domin nuna manufansu.
Musamman aka yi duba da girman malamin da Gwaska ya hallaka.
Bisa ga dukkan alamu, idan gwamnati bata kamo Gwaska ta hukunta shi ba, zanga-zanga zai ci gaba da wakana.
Kuna gidan gwamnati.
Gwaska ya shiga gidan gwamna ya yi abin da ya ga dama. Kuna tare da minista, Gwaska ya shiga gidan minista ya yashe ke mata karkab.
Look, you have made the mistake.
Mutum ɗaya, mutum ɗaya ya gagare ku. Gwaska ya zama spirit ne?
Ka san ina son ka.
Ki kwantar da hankalinki.
Ka dasa min son ka a cikin zuciya, amma lokuta-lokuta baka zuwa ban ruwa.
Kin mun a rayuwa. Zan ɗaga mutuwar ki zuwa wani lokaci.
To sai yaushe?
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Ina mai tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne. Ɗan ta'adda ne.
Duk wani malami da baya tsoron Allah to ba malami ba ne.
Gwaska ya kai matsayin da duk wani ɗan sanda a cikin ku ya san shi. Gwaska in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin ƙwaro ya wuce nan, in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin bera ya wuce nan, in kana tunaninsa ɗan ƙaramin zaki ya wuce nan. Gwaska zaki ne kuma in garman zaki.
Da ka ɗana masa tarko da ka kama shi.
A ankare yake, yana amfani da ƙwaƙwalwarsa.
Sunana Gwaska.
Sunana Gwaska. I will kill you right now idan ka min ƙarya.
Ina gaskiyar take?
Ku kashe shi.
Shoot him! Gwaska, na kama Gwaska, a yanzu haka yana hannunmu.
Kamar DSP Abu Sarki ko? Congratulations fa. Mun samu labarin cewa kun kama Gwaska.
Alaikum salam. Bala? Da Allah kana kusa ne? Eh, na dawo. Eh, wallahi mota ta ce ina shigowa kafin in shigo cikin gari ta dan samu problem, kuma na tada ta tashi. Baka gari? A'a, shikenan kawai ka gama abin da kake. Zan san yadda zan yi, kar ka damu. A kar ka damu fa, ba matsala.
Allah bai tura ka za a yi.
Yanzu kai idan na ce ka tura ni, ya za ka yi?
Zan jaraba ne yalla bai, ka san da jarabawa jirgin sama ya tashi.
To yanzu kai banda abin ka, ina ka taba ganin an tura mota auto?
Wannan ba mota ba ce, ba a tura ta ne.
Dan Allah yanzu dai ina zan sami makaniki ko gareji?
Gareji gaskiya ta nan area sai dai in zaka biyo ni bayana kana ina tafi kana bi na har mu je wajen gareji ka samu ka gyara mota.
A'a, dan Allah kawai ni dai kai mun kwatance kawai, na gode.
Allah bai baka so abin da zaka bani ne baka so ka bani.
Kai. Kai. Wannan gurgu akwai surutu. Da ganin ka rigimamme ne wallahi.
Na gode, Allah saka da alheri, Allah biya ka. Allah gaggauta haɗa ka da yarinya ta gari, amma fa idan kai goro ne.
Malam, da Allah ina so ka kai ni gareji nan kusa da zan samu makaniki. Ina zuwa. Kai. Gaskiya karfan nasara ba shi da tabbas wallahi. Yanzu kaga duk saurin da nake yi ya tashi a banza. Tun daga Abuja na taho ina ta sauri fa zan ina attending din wani meeting. Amma kaga abin da motar nan ta yi. Kuma wallahi ba din kayana da ke cikin motar nan ba, babu yadda za a yi ma in tsaya jira. Sai dai gobe in zo in ɗauka ko kuma in turo makaniki na ya zo ya ɗauka. Garejin da zan je yana da nisa gaskiya. Ko ka san wani gareji kusa da zan samu makanikin da zai zo gyara motar nan? Malam, magana nake da Allah, kai min shiru baka ce min komai. Ko kai bebe ne ne? Lafiya kuwa? Subhanallahi, ai faci ne. Kai.
Daga yanzu zuwa minti nawa za ka gama da Allah? Ba dai za ka yi magana ba kenan. Bari sai kati in dawo.
Ah, ai dole ta ga area boy.
Dan Allah da Annabi ku illata ni. Dan Allah ku yi haƙuri.
Kai? Ka ji namiji da muryar mace? Dan Daudu ne wannan kenan.
Take fuskar magana.
Kai! Ha? Lafiya ko me yake faruwa ne?
Kai, mun zo ya ba mu harajin parking ɗin da ya yi a area mu ne.
Haka gwamnati ta tsara? Cewa duk wanda ya tsaya a unguwar wasu sai ya biya haraji?
Eh mana, kai waye ne?
Ba ku san ko ni waye ba ko? Ok to. Ku karɓa harajin. Zo ku karɓa.
Baba, saba kare mutuncin gaye fa.
Ƙananan marasa kunya. Sun ɗauka ɗan sanda ne. Da Allah mu je, lokaci na ya ƙure wallahi.
Allah ka ɗan jira ni, bari in je in duba makaniki a nan, yaso sai mu koma tare.
To ba komai. Amma na gode sosai da taimakon da ka min.
Dama kai ke mace ce dama, ba namiji ba?
Ka ga ko? Kai sauri ka shiga ka fita saboda kan lokaci ya ƙure.
Ina zuwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, barka da aiki.
Yawa, barka.
Dan Allah mota ta ce ta samu matsala, nake so ka taimaka min ka zo mu je ka duba min ko Allah zai sa ta tashi.
Me ya same ta?
Wallahi ban sani ba dai, ina dai tafiya kawai haka kawai ta tsaya. Kuma ne mata kick, ne mata kick, ta ki tashi.
A to wannan ba aiki na ba ne, aikin ruwaya ne. Bari a duba maka. Waye ma a wajen ne? Big Show! Karaso! Bai yi sai ku je kuma matsalar me zai maka.
Okay, nagode.
Aha.
Maza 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 maza.
Ya aka ne?
Tun yana ya kai ne.
Kalau wani aiki. Wannan ne motar shi ya dan samu matsala ka je ka duba.
Da barka ne.
Yau barka dai.
Me kira mu motar ne.
Wallahi ta ki tashi ne, na yi mata kick, na yi mata kick ta ki tashi. Ta ki amsa.
To bari kwashe kayan.
Sai shi kenan, sai ka jo kenan.
Ka kula da motar yarin nan fa.
San ba matsala. Sai duba maka kuma me.
To ba da nagode. Kai? Ina me keke napep ne ta tafi kuma?
Ta tafi kuma malam?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam lafiya?
Wani me keke napep muka zo da shi? Na ce bari in je in nemo makaniki in zo mu koma tare. Na bar jakata da kuɗi da document a ciki.
Ah, birnin kenan.
Gashi kuma ya tafi.
Ya yashe ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam. Hajiya, sannu dawa.
Yawwa, Sadiq.
Ya kafa taki?
A kafa da sauƙi.
To yau kuma me likita ya rubuta miki?
To, ba a dai rubuta min wani sabon magani ba, wanda dai aka saba bani. Sai dai kuma gashin kafa da aka yi.
To ina kika baro Zainabin, Hajiya?
Ai Zainab ba tare da Zainab muka tafi ba. Na faɗa mata tun jiya za mu je asibiti, amma ko da na fito ta riga ta wuce makaranta, ina ganin ta manta ne.
Mai ta baki ki tafi ke kaɗai?
Sadiq, ai Allah ma yau ya haɗa ni da wata yarinyar kirki. ‘Yar albarka. Daidai na zo zan shiga asibiti. Sanda na sai ya turguɗe na kusa faɗuwa. Yarinyar nan ta zo ta riƙe ni ta kama ni hannu biyu. Ta ta ɗawainiya da ni har na gama abin da nake yi.
Allah ya saka mata da alkhairi.
Tunani me kake kuma? Ka ma yi sallah kuwa?
Yanzu zan tashi ne, Hajiya.
To amma tunani me kake yi?
Wallahi Hajiya, wata abokiyar tafiya ta ce ta ɓace mu. Shi ne nake tunanin inda zan nemo ta.
To amma me yasa ita bata yi tunanin ta nemo ka ba, sai kai kake tunanin ka je ka nemo ta?
Saboda ban bar mata dalilin da ya sa ta neme ni ba. Amma ita ta bar min dalilin da ya zama dole sai na neme ta.
Hakan yana tabbatar mana da cewa kenan buri na kusa cika. To in dai haka ne ko ka je ka nemo ta duk inda take. Don ba ni da burin da ya wuce yanzu a rayuwana daga jikokina. Hala jirgi ɗaya kuka shiga tare da ita?
A'a, a keke napep muka haɗu da ita.
Me haɗa ka kuma da keke napep? Kai da ka baro motarka a airport.
Wallahi Hajiya, ina shigowa cikin gari mota ta samu matsala. Kuma jirgin mu bai sauka a garin nan ba, Abuja ya sauka. Saboda haka sai da na biya gida can Abuja na ɗauko wata mota. To shine ina shigowa cikin gari mota ta samu matsala.
Ko da ke ka ce a keke napep kuka haɗu da ita. Amma ita 'yar gidan wane ne?
Gaskiya Hajiya, ba zan iya sanin labarin ta ba har sai na sake haɗuwa da ita.
To, Allah Ubangiji ya sada ku da alkhairi.
Amin Hajiya. Amma fa Hajiya, ba abin da kike tunani ba ne tsakanina da ita.
Kamar yaya?
Kuɗi na ta gudu da shi da wasu document da ke cikin jakana ta gudu min da su.
Kana nufin ɓarauniya ce kenan?
Ba zan iya ce haka ba sai na ganta.
To, ina muku fatan alkhairi. Allah ya sada ku da alheri.
A gaskiya ba mu gane direban keke napep da kake magana ba. Amma ya yanayinsa yake?
Eh, za ka ganta tana da tsayi kuma fara ce, tana da ɗan jiki. Amma ba za ka gane cewa mace ba ce har sai ta yi magana.
Haba malam, sai ka ci wata mata maza?
To Allahu a'lam.
Gaskiya ba mu da mace da ke tuka keke napep a cikin members ɗin. Amma ka riƙe lambar keke napep ɗin da ka hau?
Eh, na haddace lambar keke napep ɗin da ɗauko ne.
Rubuta min.
Ita ce lambar.
Asabe.
Na amsa.
Duba wanda lamba ka gani, ka gane ta?
Ga lambar nan.
Ta waye?
Ado.
Ado. Ado waye?
Ado Musa.
Ado Musa ai baya tare da ku. Ya daɗe rabon shi da tuka keke napep a nan.
Muna zargin ma kamar ya bar ƙasar nan ya koma ƙasar su Nijar.
Nijar.
To kai ina kaga ana aiki da keke napep ɗin?
Eh, lokacin da gaskiya na dawo daga airport ne, can wajen bayan gari ne. Mota ta samu matsala, sai na tare ta na hau motar.
Ina ganin abin da za a yi sai dai a sa idanu a wajejen da ka ganta tun daga iyakar ɗin har zuwa cikin gari. Kuma da yake ka san kowane keke napep yana da hurumin inda yake aiki, daga ɓangare kaza zuwa ɓangare kaza, daga ɓangare kaza. To tun da ka gashi a can wajejen, to za mu yi magana da ofishinmu na wajejen, idan Allah ya sa an ganta, so zuwa wani lokaci sai mu sanar da kai. Abin ya ɗaure min kai.
Ni ma haka abin ya ɗaure min.
Barauniyar banza, barauniyar wofi. Kin ɗauka cewa za ki tsere min ne? To duk inda kika shiga a garin nan, dole sai na nemo ki. Dama dalilin da yasa kike irin wannan shigan kenan, dan ki ɓadda kama, ki riƙa zaluntar mutane.
Kakka sake kira ni da barauniya saboda ni ba barauniya bace.
To idan ke ba barauniya bace, sai ki faɗa min dalilin da yasa kike gudu mu da jaka. Eh?
Ga jakanka. Yanda kake nema na a gari akan jakanka, haka ni ma nake neman ka a gari in baka jakanka. Kuma ko ranar abin da ya sa ni tafi shine duk duniya babu wanda ya san ni mace ce sai kai. Gudun ka tona min asiri shi sa ya tafi. Amma dan Allah ka daina kira na barauniya saboda ni ba barauniya ba ce.
Ga dai dala.
Ka alhamdulillah. Ai hankali na ya mugunta shi da ranka daɗe. Wallahi dala ta bace ga baki ɗaya, komai yayi tsada. Da ba mu samu dalar nan hannunka ba, ai ba mu san yadda za mu samu ba ranka daɗe.
Gaskiya ne. To ni ma dai Allah ne ya kiyaye gaskiya. Dan dalar har ta bar hannuna sannan ta dawo. Dan bacewa ta yi daga hannuna.
Bata ranka daɗe wannan maƙudan kuɗin? Ai da ba kai kaɗai za ta shafa ba, ai da har mu ta shafa.
To gaskiya ta bata, kuma da yake Allah ya sa ta shiga hannu na gari, gashi ta dawo hannuna yanzu.
Alhamdulillah.
Amma abin da nake so da kai yanzu, ina so dalar nan gata. Da Allah ka saida ta a farashin da na baka. Kada ka ƙara ko da biyar. Saboda ka ga halin da ake ciki yanzu. Tashin da dalar nan ta yi, mutane gabaki ɗaya sun canza. Mai fiyo wata, mai kayan miya, mai hatsi, kai hatta masu ƙananan masu sai da nama, awaki, daga kaje sayan abu zai sai dala ta tashi. Saboda haka mu muke kasancewa a zaliman kanmu, amma sai mu riƙa blaming din manyan mu muna ce su ne azzalumai. Bayan gashi abin da bai shafe ka ba ka dora ka ce wai kai ma ya shafe ka.
Gaskiya ne.
Dan Allah ka saida ta a yadda na saida.
Insha Allah ranka ya daɗe.
Yau.
Na gode.
Ba da. Baiwar Allah. Wai ke wace ce?
Ya ka biyo ni har cikin gidana?
Saboda na damu da in san wace ce ki. Kuma ina son ki har cikin zuciyata.
Kaka sake furta ɗanyen kalma irin wannan.
Ko me dalili?
Saboda ni mata aure ce.
Da za ki faɗa min cewa kawai saboda ba kya suna ne yasa kika faɗa haka, da zan fi yarda da kalaman bakinki. Amma ba don wannan abin da kika faɗa ba yanzu ba zai taɓa sa in gamsu ba.
To saboda me zan maka ƙarya?
Me yasa ranan kika tafi ba tare da kin tsaya kin karɓi hakkinki na ɗauka na da kika yi a kan keke na ɗinki ba?
Tsirar da ni da kai ya riga ya ishe ni abin da zan iya ansa a hannunka. Amma dan Allah dan Annabi, Ya haƙuri. Ba na iya magana da wani namiji in dai ba muharrami na ba ne, bisalam.
Tsaya dan Allah.
Na tsaya domin shi, amma dan Allah kai sauri. Wannan kuɗin ai sun yi yawa akan aikin da na maka, sai dai in akwai wani abu da kake nufi na da shi.
Yadda kika tsaya dan Allah, ki karɓa dan Allah.
Ya jikin?
Mama, yunwa nake ji, ban ci abinci ba.
Ya na baka da yunwa ko? Shiga ciki ka ɗauko fiyota in jiƙa maka gari.
Maryam, kina so ki ɓaci ne? Ba za ki iya yin haƙuri da halin da muka tsinci kanmu ba har zuwa lokacin da Allah zai yaye mana? Shin ma ina na kika je kika san wani maƙudan wurin haka?
Me yasa kake min haka? Haba Ado, yanzu duk baka gani irin faɗi tashin da nake a kanka? Me yasa kake zargi na? Me yasa kuma baka taɓa yi min uzuri a rayuwa? Wallahi tallahi Ado, ba zan taɓa zuwa na je ne wani abu wanda yake ta hakkin aure ba. Wallahi wannan kuɗi.
Ke dakata. Wane ne zai ɗauki maƙudan kuɗi mai yawa haka ya baki ba tare da yana neman wani biyan buƙata a gare ki ba? Yanzu akan halin nan tsince kaina shi ne ke ƙoƙarin ki je ki zubar da mutuncin kanki mana. Da haka wallahi gumma Allah ya kashe rayuwata. Kowa ma ya huta. Ke roƙo nake kada Allah ta shiga faɗina. Na mutu na huta da ki je ki jawo mana abun magana, abun kunya, abun mai.
Haba, haba Ado. Me yasa kake min irin wannan abu? Yanzu duk faɗi tashin da nake a kanka gaba ɗaya baka gani? Gaba ɗaya babu wata uzuri tsakanina da kai? Me yasa kake zargi na? Wallahi, wallahi tallahi ba zan taɓa zuwa na je ne wani abu wanda ya kauce wa hakkin aure ba.
Amma kullum sai ki fice daga cikin gidan nan. Ki bar ni tare da yaran nan. Maryam, ban san inda kike zuwa ba. Sai ki ce kina zuwa neman abin da za mu ci a cikin gidan nan. Tashi ki tashi ki bace mu. Ba na buƙatar jin komai daga bakin ki.
Allah. Allah kai ne Allah. Allah ka ƙara da mijina. Allah ka ƙara da mijina.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Zan ansa sallaman ka ne saboda kana musulmi dan uwana. Dan Allah, dan Annabi, dan zatan Allah ka ƙyale ni.
Rura min bakin ciki. Ka sa min bakin ciki a cikin zuciyata. Me yasa kake nema ka tarwatsa rayuwar da na daɗe ina gina ta? Ka ƙyale ni mana, ya isa haka.
Ni kaina ina da niyyar barinki. Amma bayan daren jiya na kwana ina karanta wasiƙar jaki, wanda daga ƙarshe na gamsar da kaina cewa bai kamata in ƙyale ki ba. Ina mai tabbatar miki da cewa ɗabi'ata ba za ta taɓa bari in ƙyale ki ba ko da ina da niyyar barinki. A iyakar abin da na gani a tattare da ke jiya a cikin gidan nan, ya nuna min cewa lallai kina neman taimako. Wanda ina tunanin wannan dalilin shi yasa kika fara ɗaukan wannan mashin ɗin kina aikin kabu-kabu. Shin dan Allah zaki iya duban Allah ki bani labarin rayuwarku? La'alla ina da hanyar da zan iya taimaka muku.
Tunda ka ce dan Allah, zan faɗa maka dan shi. Amma zan faɗa maka a gurguje saboda sauri nake yi. Mu da ka gan mu, ni da mijina mutanen Nijar ne. Cirani ya kawo mu Najeriya. Kaga wannan mashin ɗin nasa ne, shi yake fita da shi yake zuwa yake neman mana abin da za mu ci. Da daddare kuma mijina yakan zuwa gadi gidan uban gidansa. A haka a haka har Allah ya albarkace mu da ɗan da muke da shi muka haife shi. Wata rana da daddare 'yan fashi suka shigo gidan uban gidan nan nasa. Tsautsayi ya afka a kansa.
Kai! Ina mai gidan yake? Faɗa mana kuwan fasa ma kai da bindigan nan.
Ana ne Allah baya ne.
Eh?
Ana ne baya ne ya yi tafiya.
Ke!
Ku taimake daga ku kashe ni. Talaka ne ya sa da aikin gani.
'Yan fashin da suka zo gidan ba su tarar da Alhaji ba, amma suka harbi mijina a gadon.
Harsashi ya same shi a cikin manyan jijiyoyin gadon bayansa, ma'ana ina nufin spinal cord ɗinsa ya taɓu. Saboda haka akwai buƙatar a yi masa sojiri na gaggawa da kuma gashi a wurin, domin yin hakan shi zai ba shi damar ya ci gaba da amfani da gaɓoɓinsa. Kuma idan da iko ma, ina ganin ya kamata a fitar da shi ƙasar waje sai a yi masa aikin a can.
Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau. San da zuwa. Innahu ala raj'ihi laqadir. Na?
Matan mai gadi ce ta zo daga asibiti.
Ana buƙatar kuɗi ne kimanin naira miliyan 2 na komai da komai da za a aiki da shi.
What? Miliyan 2? Me za a yi hannun naira miliyan 2?
Harbin da aka yi masa ne ya riga ya samu spinal cord ɗinsa.
Dokta ya ce idan ba a mishi wannan aikin ba, ba zai ƙara morewa a rayuwarsa ba.
Okay. Anyway, shikenan. Ki bar man takardan a hannuna. Zan je asibitin da kaina in ga halin da yake ciki. Allah ya bashi daga nan sai in san me ya kamata a yi ko?
Mun gode, mun gode Alhaji.
Ba komi. Hajiya, a je store a duba kayan abincin nan a ɗiba mata ta je ta rinka dafa ma yara ko?
To ba da insha Allah za a bayar.
Allah ya saka da alheri.
Amin. A wai ba?
Allah ne abun godiya.
Shin mai gadin nan ya zo ya fara aiki ko sabon mai gadin nan?
Ya zo ya fara aiki tun jiya.
To alhamdulillah.
Tun jiya ya fara aiki.
To alhamdulillah.
Doctor, zauna.
Haka.
Ina so ka sallame ni daga cikin asibitin.
A sallame ka kuma? Amma me yasa ake so na sallame ka?
Ina so ka rubuta mana magani da zai iya taimaka kafin yi numfashi na ƙarshe. Saboda aikin nan ba zai yiwu kuma ci gaba da zama mu a cikin asibitin ba komai ba ne face mu ɓata ma lokaci tare da namu baki ɗaya. Likita, ka san kuma a yanzu ya zama kuɗi ne. Kuma mu ba mu da kuɗin da za mu iya ɗaukar wannan nauyin aikin. Don na yi haƙuri da dangana. Ko ban tashi a nan gidan duniya ba, zan sake taka sahuna a cikin gidan aljanna insha Allah. Ki daina zubar da hawayen ki. Na yi alƙawarin cewa zan jure dukkan jarabawa da Allah ya yi. Ina yi masa godiya da damar da ya bani a baya, kuma ina gode masa da ya bani ikon yinsa a daidai lokacin da nake da cikakkiyar lafiya. Insha Allah, da hannuna zan ci da ke itace cikin aljanna.
Tun daga wannan kuɗin da Alhaji Jibo ya ba mu da kayan abincin da ya saka matarsa ta ba mu, Hajiya Jummai, bai sake ba mu komai ba, kuma bai ƙara waiwayan mu ba. Na jira, na jira, har na gaji. Shine kawai muka dawo gida.
Dan Allah da Annabi Alhaji, ka taimaka mana. Wallahi tallahi kullum jikin nasa ƙara lalacewa yake. Dan Allah da Annabi ka taimaka mana.
Kin ga yarinya, ai ba cewa ne ba zan taimaka ba ko. Ina ce miki zan taimaka. Kuma taimakon nan kowa ya san halin da ake ciki. Haƙuri kawai ake yi. Halin da ƙasar nan ta tsinci kanta kowa yanzu haƙuri yake. Eh? Kuma rashin lafiyar nan kusan kowa ma bai da lafiya. Sai kawai wanda nashi ya ta bayyana ya bayani. Ni kanka da kin ga ba lafiyar nake da shi ba. Gobe ne nake so in fita Turai. Ni ma ina so in je medical check up. Yanzu dai kun ga takardar nan, a ƙara haƙuri. In na dawo daga tafiya, alabashi na san ɗan abin da za a yi. Kuma ƙila kafin dawowa na ƙila a samu na wanda zai ɗan taimaka ku. Ni zan fita sai na dawo.
Maryam. Maryam. Ya haƙuri. Kin jira ni ka miki wani abu. Ya haƙuri da Allah.
Daga nan na fara tunanin wace sana'a zan yi. Na fara neman taimako a ko ta ko'ina, amma sai Allah ya saka na samu wani ɗan siyasa fitacce wanda yake taimakawa mutane, musamman mata da kuma matasa, wajen ba su jari.
Alhaji, an riga an kawo fastoci.
Ban gane an kawo fasta ba. Saboda Allah sai tumbi an kawo fasta kuma ni ba za ka gaya mun ce an kawo fasta ba. Sannan ni ban ga fasta a cikin gari ya mamaye katangar mutane ba.
A yau guda da amma in Allah ya yau za a liƙa shi. Insha Allah yau za a liƙa su.
Ai tumbi shine sarkin gida kuma menene?
Wannan bako yarinyar da ka wuce ta a waje. Tana nan bata tafi ba.
To ka ce mata shigo mana. A kun san posta ita ce matakin farko da ɗan takara yake fara zawarcin a ƙuri'unsa. In ta hanyar za ka iya zawarcin mutane ke. Wa alaikum salam sarkin gida.
Lafiya lau, malam.
A da Allah ku yi haƙuri ku dan tsumaye ni a waje. Saboda kun san a matsayin ki na ya mace kila abin da ta zo tare da shi ko za mu yi magana tana jin kunya ko nauyi. Kuma daga yau da Allah ku dinga nema na a gida ba nan guest house ba. Kusa yanzu jama'a tunda sun gane nan ba da sauran sukuni. Tumbi ka jira na jikin mota.
To ta magana ɗaya, shi gidan naka wannan mai gadin shi fa yake damu mu, don Allah a yi mishi magana, ya sa mana ido duk lokacin da ka zo neman ka sai ce baka nan.
A ni zai magana sa.
Yawwa.
Wurin jama'a ne ana mu
Yawwa to.
A jira na kai kana fa da matsala tumbi. Jira na wajen mota ina zuwa.
Ka daɗe mu?
Jira na wajen mota.
Sannu.
A ya iya ɗan matso ne. Kin ce ma meye sunanki?
Sunana Maryam.
Maryam. Maryam, Maryam, Maryama. A bisa ga dukkan alamu ba sai kin yi wani bayani ko magana akan yanayin yadda ke ciki ba. Domin ina ga gaskiya kina cikin matsala kuma fuskanki ta nuna irin wahalar da kike ciki saboda kina buƙatar taimako. Maryama kenan. To, kin san an ce hannun dama ya wanke na hagu. Ma'ana dai kawai cuɗe ni ne cuɗe ka.
Alhaji, ban gane me kake nufi ba.
Haba Maryam. Sai ka ci wata ƙaramar yarinya? Ke kin san da ban zo ƙofar gidanku samartaka ba. Ba kuma zan aika wani ce kawo min ke ba. Wannan magana ce tsakanin ni da ke. Eh? Kuma kamar ki. Ai ba sai an gaya miki ga abin da ake nufi ba.
Dama haka kake irin taimakon naka kai? Naji, na gode, ba na buƙatan komai a gare ka, kuma na dangana da halin da Allah ya ajiye ni.
Kada ki bari shaidan shiga cikin zuciyarki ya hana ki samun arzikin da ke tafi ya kawo ki. Ki za ki ci arziki da ya kamata. Sarkin gida! Sarkin gida! Wai me yasa kai duk abin da yake ga maka kunnen bai shiga cikin kunnen kai? Ba na buƙatar irin waɗannan wanda za kawo su, ina buƙatar su ci arziki su amfana suna mutane wulaƙanci. Haba sarkin gida. In ka san ba wayayya bace ba ta fahimci abin da ake nufi dan me za ka ita? Gaskiya daga yau kar ka sake kawo irin waɗannan. Na in ma taimakon haka da zan rufe taimaka mu irin waɗannan.
Tun daga wannan abin da Alhaji Bawa ya mun, na ɗau alƙawarin cewa ba zan sake zuwa neman taimako gun wani ba. Zan je in nemi sana'a, duk ƙasƙancinta, in dai ta halarci. Shi ne na ɗauki mashin ɗin mijina, nake zuwa nake neman abincin da za mu ci, nake ɓadda kamanni, wanda shi kansa bai san haka ba. Shi ma inda ya sani ba zai taɓa ƙyale ni ba, cewa zai yi bakin da Allah ya tsaga ba zai taɓa hana shi abinci ba.
Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Me yasa kake saurin godewa Allah haka da wuri?
Ina gode ba Allah ne da ya bani ikon sanin halin da kuke ciki. Hakika ni mutum ne wanda ya kasance mai son taimakawa mutanen da suke cikin tsaka mai wuya kamar yadda kuke ciki a yanzu. Amma idan ba za ki damu ba, dan Allah, za ki iya kai ni asibitin da aka ce za a yi muku aikin nan?
Ba za ka je ba.
Ba zan je aikin ba. Shin menene tsakaninki da shi da har zai zo biya kuɗin aikin nan?
Babu abin da ke tsakanina da shi. Taimako ne kawai.
Ba zai je taimaki waɗansu ba sai ke? Shin ko ki kaɗai ciki ke da buƙatar taimako?
Ba ni kaɗai ba ce. Amma wataƙila Allah ne ya sa ina da rabo a jikinsa.
Ke dakata! Kin ga a dalilin mai gidana na samu wani larura. Amma me yasa shi bai taimake ni ba? Saboda ba shi da wata ƙaruwa. Shin shi wata ƙaruwa yake so ya samu da zai taimake ki? Duniyar nan ta ɓaci. Mutane ba sa yin taimako don Allah, sai don wata biyan buƙatarsu.
Ado, na Allah fa ba sa ƙarewa a duniya. Ado, kada ka zarge ni. Kada ka zarge ni. Yanzu fa kana gani har an riga an biya kuɗin aikin, kawai ya rage.
Dole ne ya zargi. Saboda ban san ta wani ma hanya ne kuka haɗu har ya san halin da nake ciki da zai zo ya taimake ki.
Kai haƙuri. Ina wani abu wanda baka sani ba. Ina fita da kekenka. Ina zuwa ina nemo mana abin da za mu ci. Shi ne ya gani. Ya niyan taimaka mu. Saboda a ƙasar Hausa ba a taɓa ganin mace tana irin wa'innan sana'an ba. Ba al'adarmu ba ce. Amma babu abin da ke tsakanina da shi bayan wannan. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Haba Ado. Ni ce fa Maryam. Maryam ɗinka ‘yar amanarka. Ba zan taɓa cin amanarka ba.
A yau muna tare da mai girma dambu mai hawa uku, Honorable AA Gawo.
Wannan irin kuri'a da kuka bamu, to gaba ɗayan ku mutanen wannan gari, babba da yaro, maza da mata, yara da manya, tsofaffi, zaura, matan aure da kowa da kowa. Gaba ɗaya ku kuna raina, musamman ma 'yan matan nan.
Allah ya taimake ka, ni ma kana raina.
ACP!
Makauniyar Kasuwa.
A nan Shitu, sauke hannunka. ACP!
Idan an tashi wannan ka same ta.
Makauniyar Kasuwa.
Nakan ji daɗi idan na ga cewa an zo da mata matasa waje. Ba da kuma saboda neman tarbiyya ko ba ka ba.
Ka ɗau mana guda biyu daga cikin su.
Makauniyar Kasuwa. Ga limamin canji, ga haske kore duhu,
Wannan shine abin da Bature ke kira Farmers Association ko kuma Farmer Club.
Gaki gudu sa maza gudu.
Akwai garin aljanu Kaburbur. Irin wayannan bishiyoyin suke shukawa a gurin. Yanzu nan za su shuka, yanzu nan zai fi da kai.
Makauniyar Kasuwa.
Sunana Abu Loko.
Eh, tare ce ya za a zo saboda Allah cikin wani lokaci a fito min da iyali a baban kan mutu waje. Wannan mai zuban yanga ruwa.
Falalu A. Ɗorayi ke gabatar da wannan shiri daga kamfanin KJ Film Production.
Shi zai dinga saisaita ka ya mai da kai mutum don ka shiga jama'a.
Na ji ka ce wannan shine zai sa ni a turbar daidaituwa. A ce yanzu wannan mai zubin yan daba a ce shi zai sa ni a hanya.
Ga Honorable Mudi, Makauniyar Kasuwa.
Kai mu tsaye da kai takara, kai za ka yi takarar ɗan majalisa.
Haba dan Allah ba. Yanzu a ce Mudi shine gwamna, ina jagoranta mutane, ya zan yi da ifin shugaba? Tsofaffin sojoji ya zan yi? Malaman makaranta kullum su ne zanga-zanga. Yan mola kuma suka saka a gaba sai ka rasa inda suka saka.
Me ya haɗa ɗan majalisa da yan fansho?
An kaɗa gangar siyasa, za a yi fito na fito. Makauniyar Kasuwa.
Idan mutane suna gaishe ka, haka da ake smile, fuska zai dan irin murmushi ba buɗe baki.
Makauniyar Kasuwa.
Mudi yau.
Wannan kafin zurin ba.
Dan gidan Ya'u sarkin baka ne.
Makauniyar Kasuwa.
Mutane da hankalinsu bayan zai zaɓi shashasha.
To ai mutane ma ba mahaukata ba ne ba da za su je su zaɓi mai neman mata.
Makauniyar Kasuwa.
Wannan riga za mu ga mun inganta dabbobinku ta hanyar yi musu baye da ba su magani.
Salfatin badin na kawo ake ba shanu.
Karɓar mate da yake maganin ciwon gaba.
Makauniyar Kasuwa.
Akwai fura da aka dama da zuma, wasa shine mu ake nufi mabuɗin nasara. Wanda ya yi jawabi mutane suka amsa sosai. Ita al'ada 'yan sarki za ta ɗibo fura ta bashi ya sha.
Makauniyar Kasuwa. Karambata, arangama, gumurzu, ɗauki ba daɗi.
Ba wanda bai san daraja ko mata.
Jigajigai masu faɗa aji sun yi gangami sun wa Honorable tutsu.
Gaske ne maganan da na ji a gidan rediyo yanzu shi?
Na'am.
Ka ji ni ƙwarai.
Wai maganar da aka yan adawa suke wa Honorable Sharri a gidan.
Magana nake akan waɗannan 'yan mata guda uku da aka yi wa ciki.
Makauniyar Kasuwa.
A Kaduna, a Zaria, a Kano, munafukai ne, ‘yan mata, ku dubi waccan, ‘yan wofi ne, ACP,
PSP. Inna lillahi ilaihi raji'un.
Wanda suka shirya Ibrahim Mai Allo da Tahir Aitaye. Labari Falalu A. Ɗorayi.
Kar ka ba da kunya.
Ko shugaban kasa da aka sa mai kibiya ɗau.
Tsara labari Nazir Adam Sali.
Waya! Kibiya duwa wurin.
Ba da umarni Falalu A. Ɗorayi.
Kana da ka sani abin da ka aikata ne?
Dan Allah shi ka daina matsa min da maganar cikin yaran nan. Hayya.
Tun lokacin da ka fara jimamin abin da ka aikata.
Kana yawo da katon kai kamar murhun makafi.
To, maza, to, muje, to, a'a, to, bismillah za ni fara waƙa waƙa da sunan Rabbi Allah. Shi yayi uba gare ni, yayi uwa kuma yayi ɗana Aliyu. Shi yayi saman bakwai, kuma yayi kasan bakwai. Ba siminti ba azara ba uban da ya bashi bulo ya ɗora kuma ba wani mai kwaɓar siminti. Eh.
Gwani ba zan raina ba. Wani yayi maka sai ka zo da tunani wanda ko bai digiri a kai ba za ya iya ba. Ni ba zan yi takamar masters ba, tunda dai wanda ya bani bai yi min gori ba. Tabdija. Kawalwainiya, Adamu ka zamo kawalwainiya. Namiji mazan ƙwarai. Kawalwainiya, Zango ka zamo kawalwainiya. Allah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Eh, mai wasa da damisa ganganci ke ku babu wani karku sai da mu tsakiyar ganuwa. Eh, tafiyar fara da tata na iso da kaɗan kaɗan zango na karaso. Tun a garin mu zango kowa ne ya kaso, a taka rawa babu wanda ya isa ya karaso. Da na zo garin Filato nan da so, tun a unguwa muke wasan kwaikwayo. Ta kamfanin Salafa shirin zango na biyo na yan dankali kwatance da kayo layin zana kaɗan in ka waiwayo. Kai tun daga makarantar sakandare nake rawa, a lokacin na samu suna Wisha. Kawalwainiya, Adamu ka zamo kawalwainiya. Mai laya iye ga mai zamani dan mazari maza bamban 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 bamban. Eh, murmushi ga mai son ka, idan ka gan shi zai ji daɗi ne. Idaniya ga mai kinka, kai murmushi gaban sa haushi ne. Idan makaho ya buɗe sandarsa kun ga yanzu shirme ne. Mutum mai manta alherin da kai masa a baya jaki ne. Shiru shiru ku dai gane ba tsoro ba ne, fakaici ne. Ilimi ake nema, baiwa ko sami shida ce ne. Yawa ne sata gidan baraurance ne. Gwarmai ne bara ku bayi shirme ne.
Waƙa ka shakka ga ni ga ka ɗaure ka shakka ko kashewa. Ni ce ma an ni za ni wasa, in ni keto in yi wasa, tashi ki tai ki waɗa mijinki.
Wannan shine Ɗan Bilki, ya ƙware wajen sata, yaudara da kuma zamba cikin aminci.
Akan wannan tsumokaran a shi na dinga falla uban gudu ka ce wanda aka saci koyi.
Don kuɗin da suke cikin wannan jakar sai sun sai ma gida da mota da zan kaɗaɗɗiyar budurwa da kuma ƙoshashen jari. Wannan shine Dakare, ya yi farautar har yau ya gaza samun Buba.
Ina Buba yake?
Yallaɓai, ya tafi birni.
Birni a ina?
Birni ai girma gare.
Sarari yi masa tsage irin na Gobirawa. Da kai za mu tafi. In rigima ta barke ka koma gefe kawai.
Ya zango gudu ƙwarƙaya.
Wannan kuma ita ce Sara, takan iya yin komai domin biyan buƙatar kanta. Arziki ka sani kiran yalo tufa ne, tsai da wasu ya kira wasu. Ka sani ko wannan karan ya tsayar ne ya kira mu.
Da wajen abincin ka tashi mun shiga daga ciki.
Iya Kano ne iskanci na bai kai nan ba. Ko Bauchi bai je ba.
Shi ma Bauchin in ka je ai taimako za ka yi. Ha ba ɗan kyakkyawan saurayi.
Wai Buba ne kyakkyawa. Biki ya faɗa. Yawwa, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan.
Mijina ya da.
Dama kina da miji ne?
Wallahi Allah soja ne yanzu ya kama ka kashe ka zai.
Soja! Kwayo!
Burtai doro baga.
Amma ka tabbata kayan yafa mai.
Naija Delta zan yayyafa mata.
Wannan ta yi baki.
Kwalta ce a kai.
Kamar ba ta yau ba.
Ta bara ce.
Sai an ka kalla an kaza da bindiga fura ta yi. Suna na Gwaska, ba na kisa. An ce na gidan akwai ɓarayin gwamnati. Zuwa na ke da wuya sai na ga babu wannan al'amari. Yanzu na shirya tafiya in kun bani.
Me ya kawo ka gidan nan?
Tsautsayi da ƙarar kwana da ajali.
Bobi! Tashi! Tashi!
Me sunan ka dai?
Dan bi.
Eh, kuma dan bi.
Dan Bilki kenan. Gaji wai Dan Bilki ya kace wani kadangare.
Allah dai biya, Allah dai biya. Kuma wannan mai guga shi da nika yake guga sa.
Yawwa, abin tambaya kenan.
Mai guga. Sannu mai guga.
Dumadu kun ni bala'i ne, ga TV ga fanka. Ras alai.
Ya shirya ya samu wanda ya fi shiri iye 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 iye.
Billahi lazi ba hi ba ne.
Wannan san ka.
Ina.
Kai barawo ne.
Ba barawo ba ne.
Da kare na magana. Ka san shi ne? Ai wannan ai sunan shi ai Buba.
Kai, kwance ma kaka faɗa ma. Ina da buƙatar madara gwangwani uku saboda zan sha ɗaya yanzu, zan sha ɗaya da rana, zan sha ɗaya da daddare idan zan kwanta. Sannan yana da buƙatar indomi da ƙwai a yanzu a wannan lokacin yayin da wayannan kayan suka samu isa. Da'iri.